به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، فمن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى عذبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربه وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الغر الميامين وعلى كل من سار على منوالهم إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan rana ta 15 ga watan 5 cikin watan Jimadal Ula, da ya dace da hijira annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya gamdakatar da 6 ga watan 11 cikin watan Nuwamba, hijirar Annabi Isa alaihi salatu wassalam daga ƙasa zuwa sama idan har ya inganta a tarihi shekara 2025. Mun taru a cikin wannan ƙasaitaccen masallaci mai albarka mai tarin falala, masallacin Zamzam da yake nan Hotoro Tsamiyar Boka. Allah maɗaukin sarki ya ƙara bunƙasa wannan masallacin, ya masa albarka tare da masu gudanar da shi. Mun tare ne a daidai wannan lokaci saboda gudanar da lakca ta addinin Musulunci mai taken "Sunna tudun tsira, darajarta da ɗorewarta a kowanne zamani", ma'ana sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan Allah masu albarka, ko shakka babu wannan zamani da muka samu kanmu zamani na fitintunu, babu abin da zai tseratar da mutum face ya yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah jalla wa'ala a cikin sura ta 59 aya ta 7, Allah maɗaukin sarki ya yi mana bayani cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Wannan aya ta nuna mana wajibcin kankame sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin wasiyoyinsa na ƙarshe, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da sahabbai suka buƙaci ya musu wasiya na abin da za su kankame masa domin su samu tsira, su hau kan tudun mun tsira, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da ashabu sunan suka rawaito shi da sanadi ingantacce, Annabi ya ce: "Fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di." Saboda haka ko shakka babu sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita ce tafarkin tsira. Shi yasa za mu ga shugaban mazhabar Malikiya, Imamu Malik, ya rasu shekara ta yau 700 ko shekara ta 179, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa da rahama. Lokacin da aka yi masa tambaya dangane da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake bayani cewa sunnar Annabi kamar jirgi ne na Annabi Nuhu alaihi salam. Duk wanda ya hau zai tsira, duk wanda ya bashi kuma zai fada cikin rami na halaka da garari. Ba tare da na tsawaita dogon lokaci ba, malamin da zai gudanar da wannan lakca, yayanmu kuma malaminmu Sheikh Malam Anas Idris, yana tare da mu. Allah maɗaukin sarki ya tsare masa mutuncinsa da addininsa, ya kare shi daga bara da yakushi da makiya suke kawo masa, ya kara tabbatar da shi akan wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine zai gudanar mana da wannan lakca katafariya insha Allah tsawon mintuna 40 insha Allah tabarakar rahman. Sannan malamin da zai mana ta'aliki, babban malamin mu, shi ma Allah maɗaukin sarki ya kaddara ƙarasowarsa, Sheikh Malam Mu'azzam Suleiman Khalid, Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi.
Sai kuma ni da nake gabatarwa, sunana Kamal Musa Umar daga ƙaramar hukumar Albasu. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu. Malam kadan ya shirya, fale tafaddal Sheikh mashkuran wa ma'jura wa jazakumullahu khairan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a wannan majalisi mai albarka, ba don komai ba sai dai tantaunawa dangane da maudu'i mai matuƙar girma da muhimmanci, maudu'i wanda ya shafi sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam mai gabatarwa ya ce yayansa kuma malaminsa. To wannan zolaya ce irin ta malam gaskiya, almajiri ne sosai, amma dai alhamdulillahi damanmu da hauninmu kuma ga malamanmu suna zaune tare da mu, wanda wannan ba ƙaramin sharrafawa ba ne ba gare mu. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya. Abinda aka bayar a matsayin shine taken wannan zama shine sunna tudun tsira. Idan muka kalli wannan take kadai, ma iya cewa yana mana reflecting wata magana ce ta al-Imam Malik ibn Anas, maganar da ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imam Malik wanda shine Abdullahi ibn Wahab ya karɓo daga gurinsa. Abdullahi ibn Wahab, malamai suka ce a ɗai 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 yana da malamai da ya karatu a gurinsu sun kai malami 400, amma a cikinsu ba shi da kamar Imamu Malik ibn Anas, wanda har mun tuna wata kissa da ta taɓa faruwa wata ran aka yi Imamu Malik tambaya akan tsifar yatsa a alwala. Imamu Malik ya ba da fatawa da cewa ba a tsifa yatsa. Ibn Wahab ya ce sai da ya bari almajirai sun tafi makaranta ta da ba kowa, cikin ladabi ya je samu malaminsa ya ce Imamu Malik ya ce aiku fatawar da aka yi maka ɗazu aka rama kalla muku akwai hadisi a kanta. Ya karanta masa da isnadinsa zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik ya ji hadisin ya yi mamaki, ya ce wallahi ko ban taɓa jin wannan hadisin ba. Sai Ibn Wahab ya ce bayan wannan ranar sai na ji Imamu Malik yana ba da fatawa da cewa alwala a dinga tsefe yatsa, aiki da wannan hadisin da ni ɗalibinsa na gaya masa. Sai malamai suka ce wannan kaɗai ya nuna falala ta shi kansa Ibn Wahab ɗin, ta yadda Imamu Malik ibn Anas tare da girmansa da cikarsa a ilimi, amma ya iya yin izina da maganar Abdullahi ibn Wahab. To wannan almajiri nasa Ibn Wahab ya ce wata rana sun kasance a gurin al'imamu Malik, sai aka ambaci sunna, sai kawai al'imamu Malik yake cewa as-sunnatu safinatu Nuh. Ya ce ita sunna jirgin fito ne irin jirgin annabi Nuhu da kuka sani. Sai ya ce man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa. Wanda ya shiga ya dafe wannan jirgi na sunna aka tafi da shi to ya tsira daga halaka. Wanda kuma yayi sanyin jiki ya ki dafe wa jirgin sunna ya tsaya daga baya daga baya, to babu shakka wannan ruwan halaka zai cin masa kuma ya dilmiyar da shi. Da akwai irin wannan magana da aka same ta daga al-Imam Zuhri, kamar yadda al-Imam Darimi ya kawo ta a cikin As-Sunan. Zuhri yake cewa kana man madha min ulama'ina yaqulun, haƙiƙa waɗanda suka gabata daga cikin malamanmu sun kasance suna cewa al-i'tisamu bis sunnati najah. Kun ga yin riƙo ƙamƙam da sunna, wannan shine kuɓuta, shine rabauta, shine tsira.
Mafhuminsa shine wanda duk ya kauce wa yin kamu da sunna, ya kauce wa yin riko da sunna, to wannan babu shakka ya halaka, ya taɓi. Idan malamai suka ce as-sunna a yaren Larabci, suna nufin at-tariqa, hanya, hanya a barbi. Amma mu wannan ba shine abin kallon mu ba. Abin kallon mu shine ma'anar sunna a yare na shari'ar Musulunci. A yare na shari'ar Musulunci, idan suka ce as-sunna, malaman hadisi suna nufin duk abin da aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya. Shine duk abin da za a jingina shi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a babin Annabi alaihi salam ya faɗa, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya aikata, ko an yi a gabansa bai hana ba, ya tabbatar, ko kuma wata sifa da aka rawaito cewa sifa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un a cikin ɗabi'a ko kuma a zubin halittar da Allah yi masa kwalliya da ita. Wannan duka yana amsa sunan menene? Sunna. Sai malamai suka ce idan babu wani abu da zaka ambata na falalar sunna, sai kasantuwar ta rayuwar manzan Allah, ita kadai ya ishe ta falala. A ce sunna shine rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ka cokan ɗinta, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar zuwa ga al'ummarsa, tun daga abin da ya shafi ginshiki mafi girma na tauhidi, da abin da ya shafi hukunce-hukunce, waɗannan duk gaba ɗaya suna tattara su shiga ƙarƙashin sunna, saboda sunna tana nufin rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine zai gaya mana ma'anar al-Imamul Barbahari a cikin littafinsa Sharhu Sunna, da yake gaya mana mecece sunna, yace: "I'lamu anna al-islam huwa sunna was sunnata hiya al-islam, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar." Al-Imam al-Barbahari yace ku yi sani jama'a cewa kun ga sunna ita ce addinin Musulunci, kamar yadda addinin Musulunci kacokan ɗinsa shine sunna, kuma ɗayansu ba zai ɗayi ba sai da ɗaya. Za ka iya hasasa wannan kwakwalwarka lokacin da a cikin addininka ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki, me maka saura? Babu komai da ya saura a ciki. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana ambaton sunna din zuwa ga sahabbansa daga bakinsa mai albarka. Sannan baya isuwa da iya ambaton sunna, sai ya nasabta sunna zuwa ga kansa, ya ce sunna ta. Wannan kadai ya isa duk musulmi ya iya, in zai iya yin hasashen abu mai girma, ya ce gaskiya haske ko girman da sunna take da shi ya kai duk musulmi ya yi alfahari da ita. Yau ko wani abu ne da za a nuna shi na wani mutum da yake da daraja a gurinka, a ce da kai ga tarin motoci, amma kuma ga motar mahaifinka, sai ka ji ita ta wata ta musamman ce saboda ita ta mahaifinka ce. Ballantana sunna da take addini wanda shine tsiran mutum duniya da lahira. Annabi alaihi salam in ya ambaci sunnar kuma sai ya ce tasa. Wata rana wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da shi, yake rawaito mana, yace wasu daga cikin sahabban Annabi alaihi salam sun shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suke tambayar matansa akan cewa su ba su labari game da aikin manzon Allah sallallahu alaihi a cikin gida. Sai suka ba su labari akan cewa yakan tashi wani sashe na dare ya sallata, wata ran kuma ya yi bacci a wani shashi, wata rana ya tashi da azumin nafila, wata rana ba zai kaza ba. Sai suka ambata musu irin yanayin ibadar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin gida. A cikin su sahabban sai wani ya ambata akan cewa gaskiya mu dai to tun da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi wa halittar Allah fintinkau gaba ɗaya, to su za su zo da wani abu da yake ya fi wannan wahalarwa ga jiki. Da suka fita, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gida, sai aka ba shi labari, aka ce a fitar ka gasuwa na sun zo, ga abin da suka tambaya, ga kuma abin da suka ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara su gaba ɗayansu, ya rantsuwa gare su, ya ce da su: "Na rantse da Allah, inna ma ana akshakum lillahi wa atqakum lahu." Annabi ya ce wa sahabbansa: "Dukkan ku na fi ku jin tsoron Allah, kuma dukkan ku na fi ku kiyaye dokokin Allah.
Ashe in za a kwaikwayi bin Allah, a gunsa za a kwaikwaya. Sai ya ce amma tare da haka, walakin ni aqumu wa anamu, ina yin bacci da daddare, sannan wani shashi kuma in yi sallace shi. Wa asumu wa aftir, sannan ina yin azumi, wataran kuma na nafila ba na yi. Wa atazawwajun nisa, kuma ina auren mata. Dan a cikin sako wanda ya ce shi wallahi ko aure ba zai ba. Yace to ni da na fi ku tsoron Allah, a matsayina na manzon Allah ina yi. Sai ya ce to wannan shine tsarin rayuwata, shine tsarin addinin da na zo da shi. Sai manzo Allah sallama ya faɗi wata magana jami'a, ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni. Yace duk wanda ya ji zai kyamu wata sunnata, manzo Allah ya ce to baya tare da ni. Haka yake abin a aure, haka abin da yake abin da ba aure ba, cikin abin da ya tabbata sunnar Manzon Allah, wanda duk ya ji zai kyame shi ko yana kyamarsa, to wannan kamar yana raba hannun riga ne tsakaninsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka tabbatar da cewa akwai haɗari cikin wanda wani la'alla yana da saɓani da kai a cikin waɗansu matsaloli, la'alla na addini ko na rayuwa, sai ya zama na kai Ahlus sunna ne, sai ya dinga izgili da gemu, a tunaninsa kai yake son ya ɓatawa. A'a, shi gemun sunnar Manzon Allah ne. To da ka ji ka kyame shi, ka kyamu sunnar annabi ne. Shi yasa da waɗansu ai su ne za su yi auren, sai suka ji suka ce ba za su yi ba, su ne za su yi aikin. Amma manzo Allah ya ce idan kuka ji kuna kyamar wannan abin tare da cewa ni na yi kuma ni na ce ku yi, manzo Allah ya ce to ba kwa tare da ni. To haka duk wani abu da zai amsa sunan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan gurin za mu ga da manzo sallama ya ambaci sunnar, sannan kuma ya nasabta ta zuwa ga kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙarshe annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana mai nanata wa sahabbansa wasiya. Mun san wasiya, malamai suna cewa umarni ne wa ziyada. Annabi sallama yana wa sahabbansa da kuma sauran al'ummarsa wasiya da cewa su yi riko da littafin Allah, sannan kuma su yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu ga wannan hadisin Abu Huraira wanda Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da sahabbai, inni qad taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma. Manzo Allah sallama ya ce haƙiƙa zan bar muku waɗansu ababe guda biyu, in dai kun yi riko da su a bayana ba za ku halaka ba. Sai ya ce da su kitaballahi wa sunnati. Wayannan ababe guda biyun su ne da littafin Allah da kuma sunnata, wanda sunnar Manzon Allah ita ce tagwai ɗin littafin Allah, wanda akwai ababe da yawa da sun zo a Ƙur'ani a dunkule, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce take zuwa ta yi bayanin su filla filla. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan kuka yi riko da waɗannan ababe guda biyu ba za ku halaka ba. Kaga a nan za mu ga annabi ya sake ambatan sunna, ya ce tasa, ya ce sunnati. Haka wannan mashahurin hadisin na Irbad ibn Sariya wanda ya ce manzo Allah sallama ya musu wa'azi, wa'azin da ya ratsa zuciyarsu ya gigita ta. A ƙarshen wa'azin annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da su alaikum bi sunnati, ina muku wasiya da sunnata har wa yau. Ashe ba daidai ba ne yau a samu wani musulmi yana kyamar sunnar manzo Allah, yadda manzo Allah yake ta nanata ta a matsayin wasiya. Ku riƙe sunnata ba za ku bata ba, ku riƙe sunnata za ku shirya. To a ƙarshe a hadisin al-Irbad ibn Sariya ya ce ina horarku da sunnata, sai ya ce da kuma sunnar halifofina wa sunnatul khulafa ar-rashidin, da kuma sunnar khalifofi shiryayyu, wanda khalifofin nan sanannu ne su ma, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda da su. To shine malamai suke magana akan sunnar waɗannan sahabban na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan cewa su ma ba su da wata sunna in ba ta manzon Allah din ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dangwala musu stamfi a wannan hadisi din. Daga cikin misali, saboda yanayin lokaci zan tafi a gurguje, sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, abin da aka samu daga riwayoyi a kansa na rikonsa da sunnar manzo Allah sallama abubuwa ne da suke sanannu. Amma misali guda ɗaya shine abin da Malam Ibn Abi Shaiba Ya rawaito a cikin al-Musannaf ɗinsa daga an Abi Simt yake cewa ya je, afwan, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito tsakanin wata qadiya da ta gudana tsakanin Sayyidina Ali da Nana Fatima, sai Sayyidina Abubakar da Nana Fatima, Allah ya kare yadda da su, akan abin da ya shafi Fadak. To kalmar da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ambata gare ta, ta yi nuni zuwa ga yadda Sayyidina Abubakar yake girmama sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yake cewa da ita: "Lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amalu bihi illa amiltu bihi." Sayyidina Abubakar ya ce ba wani abu da na san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata shi face ni ma sai na aikata shi, ba zan taɓa barinsa ba. Wannan idan ya kasance shine ikirarin Sayyidina Abubakar cewa shi ma tutiyarsa da sunnar manzon Allah ne, wannan zai ƙara nuna maka cewa ashe da Annabi alaihi salam ya ce mu yi koyi da sunnar halifofinsa, su ma riko suka yi da sunnarsa. Haka Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu an a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, lokacin da ya je aikin haji sai aka gan shi yana yin nafila raka'a biyu a Dhul Hulaifa. Sai ake tambaye shi, aka ce: "Ya muka ga kayi raka'a biyu a nan gurin?" Sai Sayyidina Umar ya ce: "Inna ma asna'u kama ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yasna." Ya ce yadda kuka ga nayin nan haka na ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. Sahabi na uku, Sayyidina Uthman, shi ma haka ta faru da shi lokacin da aka zo za a yi matsalar ta faru ta sulhul Hudaybiyya. Lokacin da aka tura Sayyidina Uthman ya shiga garin Makka, sun ba shi izini suka ce ka zo kai dawafi. Sayyidina Usman sai ya kame, ya ce da su wallahi ba zai ba. Ya ce ma kuntu li af'ala hatta ya tufa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ce ina, ai maganan na zo ne dawafi ma'aikin Allah bai yi ba, bata taso ba, saboda shi mabiyin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka akwai riwayar Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ita ma tana cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal sananniya. Sayyidina Ali yake cewa lam akun ada'u sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li qawli ahadin minan nas. Wannan lokacin da ake magana akan mut'atul hajj, sai yake cewa wallahi ba abin da zai tabbata a sunnar manzon Allah. Wannan Sayyidina Ali ne yake faɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta abu, wani ya zo da wani ra'ayi sabanin wannan, a ce wai na bar na manzon Allah na kama wancan. Sayyidina Ali ya ce har abada ba zai taɓa yiwa ba. Kaga wayannan khalifofin guda huɗu ba su da abun duba a gaban idansu idan ba sunnar manzon Allah ba. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ina muku wasiya da bin sunnata da kuma sunnar waɗannan khalifofin, domin su ma sunna ɗin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suke bi. Al-Khallal a cikin As-Sunna shi ma ya kawo magana daga Umar ibn Abdul Aziz wacce take reflecting ɗin wannan ma'ana ɗin. Yake cewa sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa wulatul amri min ba'dihi sunanan. Yace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da khalifofinsa masu girma sun sunnanta sunnoni. Sai ike cewa al'aqlu biha tasdiqun li kitabillah. Kaga yin riko da wannan sunna gasgatawa ce ga littafin Allah tabaraka wa ta'ala, wastikmalul li ta'atillah, sannan cika sawa ne ga yi wa Allah tabaraka wa ta'ala da'a, wa quwwatun ala dinillah, sannan kuma ƙarfi ne ga addinin Allah. Wa man amila biha muhtadin. Malam Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kaga yin riko da wannan sunnar wanda duk ya riƙe ta ya shirya. Wa manistansar biha mansurun, wanda kuma duk ya nemi a agaza masa akan wannan sunnar to ya cancanci a agaza masa. Wa man khalafaha, wanda kuma duk isa ba wa sunnan nan, wattaba ghaira sabilil mu'minin, kuma yabu wani tafarki da ba shine na mu'minai ba, wallahu Allahu ma tawalla. Yace to Allah tabaraka wa ta'ala zai jibinta masa wannan nauyi da ya nannago ya lafta wa kansa. Nuni zuwa ga cewa abin da malamai na musulunci suke kallo a matsayin tudun tsira, tudun mun dafa wanda in ka kama shi ka tsira, shine bin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ba iya waɗannan al-khulafa'ul arba din ba, haka sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ma an rawaici irin wannan hali na bin sunnar manzo Allah daga gurin su. Misali a ciki akwai Abdullahi ibn al-Mughaffal. Wata rana aka same shi ya hana ɗaya daga cikin ‘ya'yansa yin wani wasa, wasan ɓalle da suke cewa da shi alkhazaf, alkhafu.
Shine a ɗauki dutse a dinga yin ɗan harbi da shi. Ya gansu ya hana su, ya ce manzala sallama ya hana, saboda baya kama abin farauta, baya koran abokin gaba. Ƙarshe in yana da wani amfani wannan wasan, idan ka yi shi dutsen zai iya yo baya ya fasa maka ido ya mai da kai makaho, me amfanin yinsa? Sai ya ce da su ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Abun mamaki, da ya dawo gida sai ya tarar da ɗaya daga cikin yaransa yana yin wannan abu. Da ya ce da shi Annabi alaihi salam ya hana aikata. Kalmar da ya gaya masa ya ce, ba na ce da kai manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan ba, kuma ka je ka ci gaba da yi? Sai ya rantsuwa ya ce la ukallimuka abadan. Ya ce to daga yau ba za mu sake magana ni da kai ba, ba zan ƙara kula ka ba. Me yasa ifusata yi wannan fushin? Saboda suna ganin saba wa sunnar manzo Allah sallama laifi ne da ya kai ka ƙaurace wa mutum ma idan mutum baya ji. Domin akwai nauyi a kalli musulmi ce la tamna'u nisa'akumul masajid, a wata riwayar la tamna'u ima Allahi masajidallah, kada ku hana mata zuwa masallaci in sun tambaye ku za su je. A gurin sai ɗaya daga cikin ɗalibansa sai ke cewa wallahi sai mun hana su. Masu riwaya suka ce fa sabbahu sabban sayyi'an, ya masa mummunan lafazi. Kai a riwayar Mujahid cewa ya fara fa'a yadahu falatamahu. Aka ce Abdullahi dan Umar da ya ji kalman nan da wannan matashi ya faɗa ta taɓa shi, ya ce manzon Allah ya ce ai kaza, ya ce ni kuma ba zan yi haka ba. Aka ce sai ya ɗaga hannu sai ya kwaɗa masa mai, ya ce in ce da kai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya hana kaza, ya ce ai kaza, ka ce kai ba za ka yi ba. Ya horar da shi, ya ladabtar da shi a bisa wannan. Wannan da ire-irensa abin da aka rawaito a babun biyayyar sahabbai ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da yawa. Idan muka tattara wannan da abin da ya shafi khalifofi da sauran sahabbai da biyayyarsu ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine a dunkule zai ba mu ma'anar abin da al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake faɗa a cikin littafinsa Usulus Sunna. Farko yake cewa usulus sunnati indana at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah. Yace tushen sunna a gurinmu mu musulmi, mu Ahlus sunna, shine yin riko da abin da sahabban manzon Allah suke a kansa. Ai wai saboda su sahabban su suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su suka koyo addinin daga gurin manzon Allah sallama, kamar yadda muka ji misalai akan yadda suke kaffa kaffa da jallayi da gina katanga tsakaninsu da wanda suka ji zai saba sunnar manzon Allah. To shi yasa ya ce usulus sunna a gurinmu shine yin riko da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke a kansa, sannan kuma waliktida'u bihim, da kuma yin koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To a ƙarƙashin nan maganar mu za ta fara. In mun tuna a baya mun biya hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da mu ya bar mana ababe guda biyu waɗanda idan mun riƙe su ba za mu halaka ba. Su ne littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine rayuwar Annabi alaihi salatu wassalamu kacokan ɗinta. Wanda wannan Alƙur'ani da sunna ɗin su ne suka rawaito mana su? Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk wani wanda yau yake tutiya da Alƙur'ani ko yake tutiya da hadisi, yana ci ne daga cikin arzikin suwa? Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To abin da yake da muhimmanci mu sani shine sahabban manzo Allah sallama gabaki ɗayan su Ahlus sunna ne, rankan kaf ɗin su Ahlus sunna ne. Ba wani wanda yake nasabta kansa zuwa ga wani abu ba sunna ba. To su suka ɗauko Alƙur'ani. Ahlus sunnan yau sahabban manzan Allah su ne iyayensu. Don haka yau duk wani wanda zai zo tutiya da Alƙur'ani, ko ya ce shi ɗan ƙalaƙato ne, ko ya ce shi ɗan shi'a ne in yana ganin yana da alaƙa da Alƙur'ani, ko ya ce yana bin wani tafarki kaza, to yana ci ne daga arzikin Ahlus sunna. Ƙarƙashin wannan akwai riwayoyi da yawa da aka samu daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗalibansu, waɗanda suke nuni zuwa ga cewa Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka samu rikici a tsakankanin al'umma, ko waɗansu suka zo da wani abu a cikin addini da yake ya saba da abin da aka san shi a addini, waɗannan sahabbai da suka su ne Ahlus sunnan farko, su ne makoma. Misali akan wannan, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, lokacin da aka je aka bashi labari, Abdurrahman ko ya bashi labari, ya ce ya shiga wani masallaci ya ga waɗansu ba sahabbai ba ne sun zauna suna wata bida'a, sun yi da'ira halka a cikin masallaci. Wani zai zo ya ce da su hallilu mi'a, ku yi hailala 100, sabbihu mi'a, ku yi kaza. Ya je kira Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud da ya zo ya tashe su, ya hana su, ya gaya musu kun zo da bid'a mai duhu. Kalmar da i gaya musu don ya tabbatar da su akan bata suke, sai yake cewa laqad fadaltum ashaba Muhammadin ilman. Nuni zuwa ga cewa sahabban manzon Allah su kansu ma'auni ne. Sai ya ce to cikin biyu ɗaya, ko dai kun fi sahabban manzon Allah ilimi, aw ji'tum bi bid'atin zulman, ko kuma kun zo da bid'a ta zalunci. Nuni zuwa ga cewa idan za ka yi aiki ko ya dace da na sahabbai wanda su ne almajiran manzan Allah, ko kuma ya kasance ka zo da bid'a. Wannan bid'ar ko ta zo a Shi'a, ko ta zo a Qadariyya, ko ta zo a Mu'tazila, ko ta zo a Qalaqatu, ko ta zo a kowane irin shirgin bid'a ne, to a gefe ɗaya take. Ɗaya gefen ƙwaya ɗaya shine gefen sunna. Mun gane wannan? Da akwai wani sahabi Aif ibn Amr, hadisin sai na Muslim, lokacin da ya kai ziyara gurin Ubaidillah Ibn Ziyad, gwamna ne na Yazid ibn Muawiya a garin Basra. Lokacin da ya je yana masa wasiya akan yin adalci a cikin shugabanci, budar bakin wannan gwamna sai ya ce da shi, kai ɗin nan daga ganinka fa inna ma anta min nukhalati ashabi Muhammadin. Ruwaya tana Muslim. Ya ce kai dai ina ganin kana cikin balagurbi cikin sahabban Annabi. Budar bakin wannan sahabin sai ce da shi, wa hal kanat lahum nukhala? Kai waye gaya maka a cikin su akwai baragurbi? Nuni zuwa ga hatta sahabbai suna ba da shaida akan adalar junansu. Sai ike cewa da shi inna ma kanatin nukhala ba'dahum, ya ce ai ba a fara samun baragurbi ba sai da bayan sahabbai. Ma'ana in dai sahabi ne ba baragurbi a cikin sa, duk mutanen kirki ne. Muhammad ibn Sirin, Muslim ya kawo a cikin muqaddima ɗinsa akan cewa lam yakunu yas'aluna anil isnad. Farko musulmi ba su kasance suna tambaya dangane da isnadi ba. Duk wanda ya zo za a ba da riwaya, saboda lokacin sun yarda da abincin junansu. Sai ya ce falamma waqa'atil fitna, amma da yin da fitina ta faru, aka zo aka yi yaƙin Siffin, Khawarij suka fita, yawancin bid'a ta fito, sai ya ce qalu sammu lana rijalakum. Sai sahabbai da sauran malamai cikin tabi'ai sai suka koma suna yin taka tsantsan. Duk wanda ya kawo musu riwaya ko labari na addini, to za su ce da shi ba mu labarin waye ya baka wannan labari din. Sai ya faɗi wata kalma, sai ya ce fayunzaru ila ahli sunna fayu'khadhu hadithuhum. Sai a duba ahli sunna sai a karɓi hadithuhum, hadisinsu. Wa yunzaru ila ahli bid'a fala yu'khadhu hadithuhum. Sai kuma a duba a cikin maganganun na ina na yan bid'a, su ba za a karɓi nasu ba. Anan ma za mu ga ya kasa mutanen gida biyu. Akwai ahli sunna, su wannan falan ɗaya ne tak wanda suke kan aƙida iri ɗaya. Sai kuma ya ce sai a duba yan bid'a, wanda yan bid'a kuma suna nan da kashe-kashen su suna kiffa guda ɗaya. Nuni zuwa ga cewa a ma'aunin su Muhammad ibn Sirin, sunna ma'auninta daban, ita ce shari'a, ita ce haske, ita ce wancan abu da Annabi alaihi salam ya mana wasiya da shi. Sannan kuma akwai bid'a, ita kuma ita ce a ɗaya fannin ko a ɗaya ɓangaren ƙwaya ɗaya wanda ake yin watsi da maganganun ma'abotanta. Al-Imam Abul Qasim Al-Lalaka'i a cikin littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahlus Sunnah wal Jama'a, a fasalinsa na farko da ya zo zai fara magana akan waɗanda aka lissafa ko aka ambata cikin magabata akan cewa Ahlus sunna ne, ya ce babu siyaqi zikri marrusima bil imamati fi sunna, babun da zai maka bayani dangane da ambatan waɗanda aka rubuta sunayensu cewa limamai ne, jagorori ne a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya kawo su. Da farko ya ce faminas sahaba, ya ce ga sunan daga cikin sahabban manzo Allah, ya ce Abubakar Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman Wa Ali wa Zubair wa Sa'd wa Sa'id ibn Zaid wa Abdurrahman ibn Auf wa Abdullah ibn Mas'ud wa Mu'adh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'ab. Haka idan ga kwararo sunayen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waccan maganar da muka faɗa ɗazu akan cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayan su menene? Ahlus sunna ne. Ashe ahlus sunna ya fi kowa morar iyayen gida. Shi iyayen gidansa almajiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ƙara ɗaukan wancan turke na farko, sahabban manzo Allah su suka rubuta alkur'ani. Farko a zamanin Annabi sallama mun san aka rubuta a takarda, aka rubuta a ganye, a fata. A zamanin Sayyidina Abubakar aka yi jam'ul Qur'an bayan an gama wancan yaƙi na Yamama. Su waye suka yi aikin? Sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zamanin Sayyidina Umar aka yi kaza, a zamanin sahabbai dai aka rubuta alkur'ani, su suka rubuta shi. Wannan kundin farko kenan. Sannan malamai suka ce kaga wannan qurra'ul ashara da ake da su, qurra'ul ashara: Nafi ibn Abi Nu'aym, Abdullahi ibn Kathir, Abu Amr ibn al-Ala, Abdullahi ibn Amir, Asim ibn Abi Najud al-Kufi, Hamza ibn Habib, Ali ibn Hamza al-Kisai, Abu Ja'far al-Qari, Yaqub al-Hadrami, Khalaf ibn Hisham. Kaga wayannan al-qurra din gabaki ɗayan su ahlus sunna ne. Babu guda ɗaya a cikin su wanda ba akan aqidar sunna ike ba. To me wani yake da shi wanda ba ahlus sunna ba da zai goranta wa ahlus sunna? Wannan tirken farko kenan da manzo Allah ya ce idan muka yi riko da shi mun shirya. Tirke na biyu, sunna. Sunna tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake rubuta ta. Annabi yau sahabbansa umarni da su rubuta wa Abu Sha, ko ya ce uktubu li Abi Sha. Abu Huraira ya ce na fi kowa yawan hadisai a cikin sahabban manzo Allah in ban da Abdullahi dan Amru dan As, domin shi ya kasance yana rubutawa amma ni menene ba na rubutawa. Abdullahi dan Amru dan As. Sai Sayyidina Ali bin Abi Talib, shi ma an samu wani shashi na hadisi a gurinsa. Lokacin da wasu cikin sahabbai suka tambaye shi, su Miswar ibnu Makrama ne ko, suka tambaye sa suka ce da shi akwai wani abu da Annabi alaihi salam ya keɓe ku da shi ku alal baiti? Ya ce a Annabi sallama bai keɓe mu da wani abu da sauran muminai ba. Ya ce sai dai ko abin da ke cikin wannan takardar. Sai ya buɗe kuban takobinsa, sai ya ɗauko takarda, a cikin ta akwai bayanin diya, cewa ba a kashe musulmi da kafiri. Kaga shi ma Sayyidina Ali ya rubuta menene? Sunna. Nuni zuwa ga cewa wanda suka fara rubuta sunna su waye? Ahlus sunna ne, sahabban manzo Allah sallama. Haka idan ka tsallako lokacin da aka yi tadwinu sunna, kamar yadda Suyuti yake mana ishara, yake cewa awwalu jami'il hadisi wal athar Ibnu Shihab amiran lahu Umar. Yace farko wanda ya fara tattara hadisan manzo Allah Ibnu Shihab ne az-Zuhri. Yace Umar ibn Abdul Aziz ne ya masa umarni. Saboda haka kundin farko da aka fara rubutawa wanda ya ƙunshi hadisan manzo Allah sallama, ahlus sunna ne suka rubuta shi. Sannan ya ci gaba da kora bayani akan waɗanda suka fara tattara hadisai a cikin babuka, irin su Imamu Malik ibn Anas, irin su Ibn Jurayj, Hushaim, Malik wa Ma'amar wa waladil Mubarak Abdullahi, su ma duka dai ahlus sunna ne. In ka koma cikin littafin Sharhu Usul Itiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a, zaka ga Lalaka'i duk ya kawo su, ahlu Khurasan ga su, Basra ga su, sai kaga duk a'imma din addinin ma ahlus sunna ne. Haka idan ka kalli mafiya girman dawawinu sunna da muke da su, su ma dai menene? Ahlus sunna ne. Kaga al-Imam al-Bukhari ahlus sunna ne, Muslim ahlus sunna ne, Tirmidhi ahlus sunna ne, Nasa'i ahlus sunna ne, Ibn Majah ahlus sunna ne, dukkaninsu guda shidan nan. Hatta al-Imam Nasa'i da waɗansu suke jingina masa cewa ɗan Shi'a ne, ita ma malamai sun yi raddin wannan maganar, sun ce magana ce da take mai rauni. Ko da ko an ma kaddara cewa eh gaske ne abin da ake nasabta masa na tashayyu'i, ba wai ana nufin rafidanci ba ne ba na zagin su Abubakar da Umar. A'a, kawai wasu ne suke da ra'ayin cewa kamar ga Sayyidina Ali yana gaba da Sayyidina Abubakar da Umar. Amma tare da haka wanda ake jingina wa tashayyu cikin malamai da suka rayu a wancan karni, to zaka ga kuma suna girmama Sayyidina Abubakar, sun yadda da khalifancinsa, suna girmama Umar, suna girmama Sayyidina Usman, kuma sun yadda da khalifancinsu. Kaga wannan ƴan uwanmu ne yayi. To al-Imam an-Nasa'i shi ma yana ciki, dukkaninsu ahlus sunna ne. Ballantana su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Mai littafin Al-Musnad. Saboda haka abin da nake nufi da wannan gabar shine littattafanmu na sunna wanda kusan muke ginin tafiyar sunna ta manzon sallama a kansu, kuma manzon sallama yayi ishara da su, kuma a cikinsu ne za mu ji labari akan manzon Allah da darajojinsa da abubuwansa, Ahlus sunna ne suka rubuta. To idan ya kasance ababe biyu da manzon sallama ya ce da mu in mun riko da su ba za mu halaka ba, kitaballahi wa sunnati, dukkaninsu guda biyun nan Ahlus sunna ne suka yi da kwansu suka gasa al'umma. Ashe yau in wani ya koma gefe yana faɗa da Ahlus sunna, sai dai a tausaya masa, a ci gaba da ya masa wa'azi, ana masa nasiha akan cewa maɗauka addinin naka kake ya kama baka sani ba. Idan muka koma makarantun fiqihu, fiqihu yana tikewa zuwa ga limamai guda huɗu: al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Wayannan guda hudun su ma gaba ɗayan su Ahlus sunna ne. Imam Malik akwai maganarsa shahararriya ko akan istiwa, Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, ballantana al-Imam Ahmad ibn Hanbal da yake da littafin Usulus Sunna. Wata rana al-Imam Shafi'i a cikin Hilyatul Awliya Abu Nu'aym yake kawowa akan cewa Al-Humaydi ya ce kuntu bi Misr, wata ran ya je garin Misra, fa haddatha Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i bi hadithin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shafi'i kawai sai ya ba da labari akan wani hadisi na manzo Allah sallama, fa qala lahu rajulun, wani mutum kawai sai ce da al-Imam Shafi'i, ya Aba Abdullah ta'khudhu biha? Sai ya ce Malam Shafi'i, wannan hadisin da ka faɗa kai ma kana kan abin da ya kunsa na ma'ana kai ma ka yarda da hadisin? Faƙala sai al-Imam Shafi'i ya tambaye shi ya ce da shi, ra'aitani kharajtu min al-kanisa, daga coci kaga na fito kake mun wannan tambayar? Aw tara alayya zunnaran, ko kaga na ɗauki janjami irin na Yahudawa na ɗaura a ƙuguna kake mun irin wannan tambayar cewa zan yi aiki da wannan hadisin? Kaga na ma kama da arne ne ni? Nuni zuwa ga cewa magabata ba sa yin wasa da sunnar manzo Allah. Kuma in ka musu tambaya ko wata magana da a cikinta akwai yanayin tuhuma akan cewa ma wai shin ka yadda da wata sunna ta annabi ko baka yadda ba, to za su gaya maka magana da ba za ka kare musu irin wannan tambayar ba. Shi yasa aka rawaito Imamu Malik lokacin da wani ya zo ya tambaye shi akan alistiwa, ya ce da shi Imamu Malik ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, kaifa stawa? Sai Maliku ya ce da shi alistiwa ma'lum wal kaif majhul wa su'aluka an hadha bid'a. Yace istiwa'i abu ne ma'lum, amma yadda Allah idaidaita ba mu sani ba, dan Allah bai ba mu labari ba. Yace kai kuma wannan tambayar da kai bid'a ce. Imam Malik sai ya ce kai ni fa ina ganin ma fa kai fa ba ma fa mutumin kirki ba ne ba fa, wala araka illa rajul su. Yace ina ma fa ganin kai fa ba ma fa mutumin kirki ba ne. Kawai sai kalli almajiran sai ya ce da su akhrijuhu anni, ya ce ku ɗauki wannan ku fitar min da shi. Nuni zuwa ga cewa ba sa yin wasa da duk wani abu wanda zai iya saɗaɗɗako musu hanya ya zo ya lalata musu alaƙarsu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ya kasance sahabban manzon Allah namu ne, ya kasance almajiransu cikin tabi'ai namu ne, ya kasance maɗauka alƙur'ani Ahlus sunna ne, ya kasance maɗauka hadisan manzon Allah sallama Ahlus sunna ne, to menene addini kuma ya rage ba na Ahlus sunna ba? Wannan tasa duk wanda yake bin wani gwadabe ba sunna ba, ya tsaya ya yi wa kansa karatun tanutsu, ya gane cewa Ahlus sunna wa'azin da suke yi na a daina bid'a a dawo abu sunna gata suke maka, so suke ka zo ka tsira. La'alla wani lokacin akan iya gaya maka gaskiya sai ka dinga jin kaikayi a ranka, ka dinga jin ba daɗi. Haka ɗabi'ar gaskiya take, tana da ɗaci, tana da kaikayi. To ka yi haƙuri, kamar baka da lafiya ne ka ji targaɗe ake gyara ma. Amma wannan shine iya gaskiyar da za a gaya maka, amma shari'a ita kuma ta Allah ce. Amma kafin mutum ya yanke cewa zai yadda ko ba zai yadda ba, akwai wani ɗan misalai ‘yan takaitattu da zan bayar, su ne gabata ta ƙarshe. Da akwai a'imma da aka samu a tarihin musulunci waɗanda suke gagga-gagga ne abin tafarkin da yake ba na sunna ba, amma daga baya Da haske ya bayyana gare su, suka fahimci sunnan nan ita ce addini, sai suka daina abin da suke kansa na saɓanin sunna, sawa'un suna bin mazhabi ne na asha'ira ko sufanci, sai suka dawo ta farkin sunna. Ga misali akan wannan, Abul Hasan al-Ash'ari. Mun san Abul Hasan wanda kusan asha'ira suke nasabta kansu zuwa gare shi. Idan muka je littafin Siyar A'lam an-Nubala na Shamsuddin al-Zahabi, lokacin da ya zo yana tarjamar al-Imam al-Barbahari mai littafin Sharhu Sunna, sai yake ba da labari ya ce innal Ash'ari lamma qadima Baghdad, haƙiƙa Abul Hasan al-Ash'ari lokacin da ya je garin Baghdad, ja'a ila Abi Muhammad al-Barbahari, kawai sai je gurin malam Abu Muhammad al-Barbahari. Al-Barbahari babban malamin sunna ne. Da ya ga wannan ya shigo masa al-Ash'ari kuma ya san aqidarsa, kawai sai canja fuska, sai ya ƙi bashi fuska ya karɓe shi yadda ya kamata. Sai al-Ash'ari yake bashi labari, faj'ala yaqulu radattu ala al-Jubba'i, ya ce da shi akramaka Allah, Abu Ali al-Jubba'i da kuka sani ba mu'tazili, wanda mijin mahaifiyar Abul Hasan ɗin ne, shekararsa 40 yana renansa, ya ce da shi na masa raddi, ma'ana na rabu da shi har raddi na masa. Wa radattu ala al-majus, kuma na yi raddi ga majusawa, wa ala nasara, ice kiristoci ma na musu. Fa qala Abu Muhammad, malam Barbahari yana zaune kawai sai ya ce la adri ma taqul, ni wannan maganar da kake faɗa gaba ɗaya ni ban gane ta ba. To ai mazhabin ku da na asha'ira ai rubuta shi kukai, kun gina ɗalibai a kai. To ni kuma yanzu ka zo ɗaki ka ce min kayi wa Abu Ali al-Jubba'i raddi, na gan shi? Ai ban gan shi ba. To shine malam sai ya ce fa kharaja wa sannafa al-Ibana. Take Abu Hasan al-Ash'ari sai ya fita. Da ya fita shine sai je sai rubuta littafin sa sananne al-Ibana an usulid diyana, wanda daga cikin abin da ya rubuta a cikin littafin al-Ibana, na ga ana miƙo min farko kamar lokaci, malam Abul Hasan yake cewa qauluna alladhi naqulu bihi, abin da muke faɗarsa a matsayin aqida, wa diyanatuna allati nadinu biha, sannan addini abin da muka riƙa a matsayin addini. Wannan fa shugaban mazhabar asha'ira ne yake faɗa, ya ce at-tamassuku bi kitabillahi rabbina azza wa jalla, shine yin riko da littafin Allah, wa bi sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ma ruwiya an sadati sahabati wat tabi'ina wa immatil hadith, wa nahnu mu'tasim wa nahnu bidhalika mu'tasimun. Yace da wannan muke riko, wa bima kana yaqulu bihi Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, ya ce da kuma abin da al-Imam Ahmad yake faɗa, qa'iluna, mu ma mun dawo kan tafarki na al-Imam Ahmad, mu ma irin aqidar mu ita ce aqidarsa. Sai ya ce wa jumlatu qaulina, sannan na daga cikin jimillar abin da muke faɗa, anna nuqirru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli, mun yadda da waɗannan ababe. Sai ya ce wa bima ja'u bihi min indillah wa ma rawahu thiqatu an rasulillahi sallama la naruddu min dhalika shay'an. Yace ba ma mai da ɗaya daga cikin abin da duk ya inganta daga manzo Allah. Kaga da wannan gaba ɗaya ya rubuta wancan mazhabi na cewa in aka ce da kai ga sunnar manzo Allah ta zo akan sifat sai kun tsaya kun yi tawili, ya ce na yi raddin wannan bana kansa yanzu. Duk wanda ya karanta littafin al-Ibana an usul diyana zai ga wannan. Malamin su na biyu Abubakar al-Baqillani, wanda suna cewa ala'immatul arba da ake da su guda huɗu, da za a ƙara na biyar Abubakar al-Baqillani za a ƙara. Shi ma daga baya ya yi taraju'i daga mazhabinsa na asha'ira, ya dawo shi ma yana tabbatar da sifat. Har a cikin littafinsa Tamhidul Awa'il fi Talkhisid Dala'il yake cewa fa in qala qa'ilun, yanzu raddi ma yake, ya ce idan mai faɗa ya ce famal hujjatu fi anna lillahi azza wa jalla wajhan wa yadayn, me hujja a gurin cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da fuska kamar yadda ya faɗa, sannan kuma yana da hannaye kamar yadda ya faɗa? Sai ya ce ga hujja. Ƙila lahu, sai a ce da shi qauluhu ta'ala wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, ya ce ɗaya kenan. Wa qauluhu, kuma faɗin sa ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, sai ya ce fa athbata li nafsihi wajhan wa yadayn. Yace a wannan ayar Allah ya tabbatar da kansa wayannan sifofi biyu, to wannan hujja ce gurin a tabbatarwa da Allah ita. Da ba ash'ari ne Abubakar al-Baqillani, amma da hasken sunna ya bayyana gare shi sai ya dawo kan sunna. Kai yau me zai hana ka ka dawo sunna? Ita ce tudun tsira. Na uku al-Imam al-Haramain Asiyaru Alamin Nubala ya kawo magana a kansa, yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu mashtagaltu bil kalam.
Ya ce da zan dawo da jiya ta yau, wallahi da ban shagala da ilmul kalam ba. A ƙarshe ike cewa qala Abul Ma'ali fi kitabir Risala an-Nizamiyya: iktalafat masalikul ulama fi adh-dhawahir allati waradat fil kitabi was sunnah. Imamul Haramain ya ce maganganun malamai sun saba dangane da ababen da suka zo a sunna cikin bayanin sifofin Allah a zahirinsu ko za a yi tawili. Sai ya ce wa zahaba a'immatu salaf ila linki wa zahaba a'immatu salafi ila linkifafi an ta'wili wa ijra'i zawahiri ala mawaridiha. Yace salaf sun kauda kai daga yin tawili, sun ce za a tafi akan zahiri a bawa Allah me yake nufi, wa tafwidi ma'aniha ila Rabbi ta'ala. Sai ya ce wallazi nartadihi ra'ayan, abin da mu muka yadda da shi a matsayin ra'ayi, wa nadinullah bihi aqdan, kuma muke wa Allah addini da shi a matsayin aqida, ittiba'u salafil umma. Yace za mu bi tafarki na salaf magabatan wannan al'umma. A cikin Tarihul Islam Zahabi yake cewa wannan malam yana cewa dakaltu ala Abil Ma'ali fi maradihi, rashin lafiyar da ita ya mutu, yake cewa ishhadu alayya, ya ce ku ɗalibai da kuka zo duba ne, da ni ba ash'are ne, ga kalma ina gaya muku, ku shaida a kaina cewa qadra ja'atu an kulli maqalatin tukhalifu salaf. Yace duk wata magana da kuka san na taɓa faɗarta wadda ta saba wa tafarkin magabata, to na tashi daga kanta, na dawo tafarkin magabata. Daga cikin su akwai Fakhruddin Ar-Razi, wanda shi ma yake faɗa wannan a cikin wasiyarsa da ya rubuta dab da zai mutu. Shi ma yake faɗa magana mai kama da wannan akan cewa ya ɓata lokacinsa a cikin abin da ya shafi irin wayancan ababe, amma daga ƙarshe ya gano cewa bin tafarkin sunna shine daidai. Menene abin da muke son mu faɗa a nan gurin? Shine jigajigai a cikin tafiyar Asha'ira, daga ciki har da jagoranta na gaba ɗaya al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, ya gano sunna ita ce tudun mun tsira. Ya sauko daga kan motar tawili da bin mazhabi na ashabul kalam, ya dawo ibu sunna. Dan haka da wannan muke yi wa duk wani wanda yake bin wani abu ba sunna ba wasiya da cewa i dawo ibu sunna. Sannan wanda yake cikin sunna ya gane cikin alherin da yake ciki. Waɗanda suka jagoranci waccan tafiyar da a yau take ganin ita kishiyar sunna ce, su ma sun dawo sun bi sunna ɗin. Haka a cikin abin da ya shafi sufanci, muna tuna wani Almusawi, ɗan Shi'a ne, ya zo ya rubuta littafin Lillahi Thumma Littarikh. Ɗan Shi'a ne, amma da igano sunna ya dawo. Mun tuna muna akwai Taqiyuddin Alhilali, ɗan Tijjaniya ne, wanda ya kai matsayin muƙaddami wanda za a zo ya ba da ɗariƙar Tijjaniya, amma ya tuba ya koma Ahlus sunna, ya rubuta littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifati Tijjaniya. A nan garin, a nan ƙasar akwai Malam Dr. Tahir Mai Gari, Allah masa rahama, shi ma ya kai matsayi na muƙaddami a ɗariƙa, amma da al'amura suka bayyana gare shi na sunna na gaskiya, ya zo ya rubuta littattafai akan ɗariƙar Tijjaniya da bayani akan cewa wallahi tallahi ya rubuta wancan Attufatu Saniya bi Tawdihi Tariqati Tijjaniya, ya dinga rubuce-rubuce akan cewa ɗariƙar Tijjaniya gata, sannan kuma abin da za a bi na hakika shine sunna da kuma littafin Allah tabaraka wa ta'ala. So wannan kadai ya ishe mu a matsayin kamar fitila insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dan abin da ba a rasa ba na gwabje gwabje, alhamdulillah akwai su malam suna gefe insha Allah tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe abin da kawai nake rufewa da shi shine yan uwa mu samu yaƙini a cikin zukatanmu akan cewa maganar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tabbatacciya take, ba ta tashi. Zaka ga tun tsawon zamani ana goriyo tsakanin sunna da kishiyoyinta, amma ko da za su haɗu, ko da za su yi kaza, za ka ga sunnan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce Allah yake sa ta ina a gaba, ita ce yake saka ta a gaba. Shine ma'anar hadisin da manzo Allah sallama ya ce wata ɗa'ifa ba za ta gushe ba cikin al'ummata, suna bisa samun taimakon Allah, zahirina alal haq. Kuma manzon Allah ya ce la yadurruhum man khazalahu, wanda duk zai keɓe ya haɗa kai da wane da wane da wane don su cutar da ita, ma'aikin Allah ya ce wallahi ba za su cutar da wannan ta'ifar ba, kuma haka abin zai ci gaba har alkiyama ta tsaya. Kwatankwacin irin wannan shine yaƙinin da Annabi alaihi salam ya nuna sahabbansa. Wata ran ya kashin gida irin ta kasaita a inuwar Ka'aba, sai wani daga cikin sahabbansa ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, a roƙa mana Allah ya ba mu nasara mana. Sahabin ya ce maza sallama yana kashin gide, nuna maka kwanciyar hankali da nutsuwa. A wannan lokacin fa ana cikin matsi, Amma maza sallama ya san tabbas akwai taimakon Allah. Sai manzo Allah sallama yana kashin gidan nan sai ya gaya masa, ya ce wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr. Ya ce ku sami yaƙini wannan al'amarin Allah zai cika shi, ku daina gaggawa. To kamar haka manzo sallama ya faɗa, ya ce akwai wata ta'ifa za ta wanzu akan gaskiya, kuma za ta wanzu cikin samun taimakon Allah. Duk wanda zai saba mata ya haɗa kai da kowa zai haɗa, manzo Allah ya ce ba zai taɓa taɓar da ita ba. Ya Allah ka tabbatar da mu akan sunna, ka raya mu akan ta, ka karɓi rayuwar mu akan ta, sannan ka mana makoma ran alkiyama irin ta wacce ka tanada ga waɗanda suka riƙe sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amin.
Wannan shine a takeice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Ya shekana sanar ƙoƙari. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, kuma Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. A malam ya tattauna akan matashiyoyi masu tarin yawa wanda sun kai matashiya kusan 11 dangane da nuna mana cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko shakka babu ita ce tafarkin tsira. Shi yasa za mu ga Imamu Ahmad ya rasu shekara ta 241 yake cewa dinu nabiyuna Muhammadin akhbaru ni'mal matiyatu lil fata asaru la targhabanna 'anil hadisi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadisu naharu falarubbama jahila al fata asr al huda wash-shamsu bazighatan laha anwaru. Zaka yi ta ganin wasiyar magabata na ƙwarai suna ɗorawa ne akan wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Shi yasa Allah madaukin sarki muke godewa cikin malaman musulunci gaba ɗaya babu malami ko ɗaya da ya ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iya wannan ya ishe mu alfahari, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanci ya zama abun koyi, an yi koyi da shi sallallahu alaihi wasallama. Allah maɗaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Malam ya mana magana akan cewa ahli sunna su ƙara samun yaƙini a cikin tafarkin da suke kai, cewa tafarki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne ba su da wani sunan da ya wuce ahli sunna, kamar yanda aka tambayi Imam Ahmad dan Hanbal ya ce su ahli sunna su ne ahli sunnan da ba su da sunan da ya wuce ahli sunna, kai tsaye suna danganta kansu ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan cikin bayanin da malam yayi ya nuna mana cewa zabaraswa ce akan cewa mu tashi mu yi karatu. Matukar kana yin karatu zaka fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda malam ya ba mu misali na waɗansu jigajigai na manyan malamai waɗanda suka fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malamanmu mun ji suna ambata mana cewa sufanci an gina shi akan rukunai guda bakwai. Rukuni na farko al-iltizamu bil kitabi was sunna, shine rukuni na farko. Amma yanzu wani idan ka kira sunan sunna sai tunaninsa ya tafi kan wane da wane da wane, shi kuma baya kawowa kansa. Wani gani yake da an ce za a yi bayani akan sunna ta farkin tsira kamar za a zage shi, za a kafirta shi, za a fitar da shi daga cikin addini. A'a, kuma bayan rukunin daga cikin rukunan sufaye guda a sufanci guda bakwai, rukuni na farko shine al-iltizamu bil kitabi was sunna, na biyu kuma wal iqtida'u bi nabiyil umma. To kaga ai sufanci ma kaga ai ko ba haka ba, in dai fa akan wannan ka'idar ne to me abun aibu? Domin gashi ne ma farkunin da aka gina shi. To saboda haka yana da kyau mu yi taka tsantsan, mu yi aiki da lura. Allah ya ja kunnen mu akan cin gyaran manzon Allah da kuma yi wa annaba azarbabi. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Idan ta kai ga ranar Uhud an saba wa umarnin manzon Allah, an shiga cikin garari, Allah ya ce awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. To mu yanzu Yaya kake tunanin yadda muke saba wa sunnar manzon Allah? Shin muna tunanin ba za mu shiga cikin garari ba? Wannan saba wa sunnar Manzon Allah aka yi a ranar Uhud, ya ce ku tsaya nan inda ya tsaye da ku, amma kuma suka saba suka sako, kuma abin sai da ya shafa annabi. Domin yanzu ka dan ka kwatanta da mu, to kaga yaya kenan? Allah madaukin sarki ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah kai tsaye ba kai sunkuya ba, insha Allah zan kirawo malamin mu a Sheikh Mu'azzam Khalid Suleiman, Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. A su ne jagorori na farko na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan gari. Allah madaukin sarki ya yi riko da hannun malam. Malam yana da mintuna daidai daidai har minti 20. Shaykhana, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura. Alaikum assalam wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, dukkanin yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinsa kuma shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bayan haka, yan uwa musulmi, wato abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda baiwa da albarka da yau wannan gari na kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma addini. Wannan abu ne wanda dukkanin gurin da aka same shi, to wannan Allah ya yi baiwa a wajen, sai mutane su mai da hankali wajen ƙoƙarin godewa Allah saboda wannan baiwar da ya musu. Wanda yana daga inda za a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan baiwa in yi wa ɗan adam, shine ɗan adam ya faɗa da bakinsa, Allah ya yi min kuma na gode, tare cewa kuma ya ƙudurce hakan a zuciyarsa, kada kuma ya yi amfani da wannan ni'imar da Allah ya yi masa wajen saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. To a haƙiƙa bayani akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda malam a bayanansa, Allah saka mata alkhairi, yayi bayani, abu ne wanda yake mai faɗin gaske ƙwarai da gaske. Tunda waɗannan bayanan da ya yi ɗin nan, in ka ɗauka za ga cewar rabe-rabe da kashe-kashe waɗanda ya ɗan ambata a ciki, kowanne aka ɗauka, wato za a iya ɗaukan kwana da kwanaki ko watanni ana yin bayani a kansa, tunda duk wanda ya bayanin abubuwan da ya bayani a kai ɗin, akwai rubuce-rubuce da yawa a kai wanda malamai suka yi. To amma babban abu dai shine in an faɗi wannan wasiyar da aka ci ƙarshe ɗin nan a yanzu, ita za mu sake mai da hankali kai, shine mu yi ƙoƙari mu zage dantse wajen neman ilimi. Don me? Don mu san Allah subhanahu wata'ala, mu kuma tsira a ranar alkiyama. Saboda haka a taƙaice, dangane da wannan wato maudu'i da aka yi magana a kansa dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da kuma kasancewarta ita ce tudun mun tsira, ita ce wato misalin jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. A taƙaice, a bayanan da malam yayi, na tsitsinci abubuwa kamar gasu, kamar ban sani ba, guda huɗu, a guda shida zuwa bakwai, wanda akan zan dan ƙara wato dan bayani kaɗan, da fatan kuma Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Mataki na abu ne na farko shine, kamar inda malam ya bayanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an san me ake nufi da ita. Shine duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sallama na magana ko na aiki Ko kuma wanda aka yi a gabansa bai tsawatar ya cikar a sake yi ba, ko wata sifa ta Annabi sallallahu alaihi da aka faɗa ta ɗabi'u ko kuma ta halitta. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. To idan aka ce riko da ita, kaga farko dama an ce abin da ya tabbata. Don haka dukkanin wani abu da bai tabbata ba, kuma hanyar tabbatar da sunan ta manzon Allah sallallahu alaihi hanya ce bayyananniya. Wa inna hala bi sabilin muqim, hanya ce bayyananniya, saboda babu wani da Allah ya bawa maganar sagata da kuma kariya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alqur'ani Allah ya gaya mana cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, sai ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada. To wannan kaga rasada ɗin nan shine kariya da Allah ke sanya wa wahayi na alqur'ani za a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada wani abu ya shiga ciki. Satar ji da aljanu da shaidanu suke yi, kada su taba samun dama da su iya ketawa samu abu akan alqur'ani, kuma haka ya tabbata. To haka kuma a sunnar Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama, ita sai Allah ya sanya mata kariya take muna iya gani ma. Allah ya sa al'ummar manzon Allah sallama ta samar da hanya take ta gina akan Qur'ani da sunnar Annabi sallama tabbatacciya, hanyar da za a tabbatar da ingancin magana din daga manzon Allah sallallahu alaihi take. Ko bayan dacewar wannan hanyar da Qur'ani da sunna a ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam ma akai akan wannan ɗabi'ar ta ginu. Saboda duk wanda ka gaya wa magana a kowace duniya, a kowane hankali, in yana so ya tabbatar wace tambaya zai fare maka, zai ce wa ya gaya maka? Eh, wa ya gaya maka? Ka mana shine abu na farko da malaman hadisi suke nema, wa ya gaya maka? In ka faɗo da ya faɗa ɗin nan me hikima, za a gani ne mai gaskiya ne kuma mai gaskiya ba, ina da inda zai iya samun wannan bayanin ko ba shi da shi. Dan haka ga wani zai mana kenan, idan abu bai tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to kwata-kwata cewar sunnar annabi ne ba ta so ba akan wannan abin. Kuma cewa wannan abin sifa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taso ba. Saboda haka wanda bai yadda da abu kaza ba game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan da aka ce ka kama shi da cewar yayi wannan abin izgili bayan abu ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hanyar da za a tabbatar da haka ɗin nan kuma bayananniya ce, ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, in dai ana maganar ingancin maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, maganar malaman hadisi ake yi. Kowaye mutum, kowaye, ba yadda zai iya keta wannan ganuwar in ba ya biyo ta hanyarsu ba. Kuma abin da suka faɗa ɗin nan ba dara ba ce, ba dabo ba ne, kawai ka zo ka bi. In abin nan ka ce ingantacce ne, to ga hanyar ingancin. Idan kuwa ba haka ba, to shi kenan sai dai a yi abu ɗaya. Duk mutumin da bai dada sharɗan malaman hadisi wajen inganci, wajen tabbatar da ingancin hadisi ko rashin ingancinsa ba, to ya kawo mana nasa dalilin. Duk dalilin da ya kawo zai koma ida na sani, in dai hankali da adalci za a yi. Saboda me da na sanin da zai yi, zai zama in ya kawo dalilansa, kawo dalilan nasa zai tabbatar da cewar dolansa ya dada duk abin da malaman hadisi suka ce ya tabbata, su kuma nasa da ya ce sun tabbata, ko kusa ko alama babu dalilin da za a ce su kuma su yadda da su. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya san tsarin hadisi da tsarin inda malaman hadisi suka tsara wa'annan ƙa'idojin na ingancin hadisi zai iya fahimtar wannan magana sosai. A misali, mutumin da yanzu misali bari ɗauko abin a yi a gida. Yanzu misali al-Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, Muslim ɗalibinsa ne. Kusan babu wanda ke girmama al-Imam al-Bukhari kamar Muslim a da cikin ɗalibai, sai kamar a malamansa. Kaga kaɗo Ali ibn al-Madini, kaga al-Imam al-Bukhari na cewa ban taɓa raina kaina ba sai da na haɗa Ali ibn al-Madini. Amma Ali ibn al-Madini ce ku ƙyale shi, faɗa yake, shi ma ya san Allah bai taɓa nuna masa kamar kansa ba. Ma Bukhari ka gani abin da ya faɗa yake, yace ku ƙyale shi, faɗa yake. Tare da haka wato Ali ibn al-Madini ɗin nan ka ga yana littafi da at-Tabaqat. Tun muna jami'a Islamiyya wani malamin muke gaya mana markaz na buhuth da khidmatus sunnan nabawiyya, a sannan an zuba malamai zarata na hadisi a duniya da nasira, sun yi shekara sama da 15 suna so su fitar da tsari guda ɗaya wanda a kansa Ibn Madini tsara tabaqat a cikin tafinsa na wannan, an gane ko tabaqat ɗinsa, amma ba su iya yi ba saboda kwata-kwata ba abun ba yanayi ɗaya Allah ya musu ba. Shi gaba ɗaya sunnar a gabansa kamar fatiha ce a gabanka. Saboda haka in an tashi magana ɗaya tashi duk irin ta zai haɗa ta waje ɗaya aji, kai kuma in ka zo nan sai ka duba ko kwamfuta za ka sa ba ka iya wannan aikin ba. To almuhimmu koma maganar, kaga al-Imam al-Bukhari a wajensa kaga sharɗan hadisi ingantacce, an gane ko, ka guda nawa ne? Guda biyar ne, an gane ko? Ya zama me al-ittisal, isnadin sai zama muttasili ne. Me muttasili? Ya zama duk kowane malami ya haɗu da malamin da ya ji hadisin nan daga bakinsa, ya tabbata ɗalibinsa ne, an bayyana ko? Sannan me malamin da ya ruwayan nan i zama ina da hadda wadda take ta isa a nuna ta. In ba hadda ba ina iya rubuta komai daidai wa daida kuma i kiyaye wani littafin nasa. Kaga babu sadr kenan ko na kitab, an gane ko? Sannan kuma ya zama shi ma a wajen irin sayo ruwayar, an gane ko? Sai wanne kuma ya zama adali ne. Me adali? Malaman musulunci suka ce maka mutum adali ne, suna nufin mutumin da ba a taɓa samunsa da aikata wani laifi wanda yake babban laifi ba a musulunci. Me babban laifi a musulunci? Duk laifin da Allah ya sanya wa haddi a duniya, ko manzon sama ya faɗa a hadisi ga ukuba da zai mai yin sa a lahira, ko kuma wajen faɗarsa a sama ice mai yin kaza la'ananne ne, ko tir da mai yin wannan abin. To wannan shine babban zunubi, ko da kuwa mutane ba su ɗauke shi a komai ba. Kamar me? Kamar annamimanci, ka ɗau magana wannan ka je gaya wannan, ko ka tashi yin fitsari ba za ka samu gurin da yake mai taushi ko inda ba zai ringa dawo maka jikinka ba, fitsarin ya tsallo maka jikinka. Ka ga daga cikin abin da ke gada mutum azabar kabari, an gane ko? Sai kuma me? Kar ya zama yana da shizuz, ko malamin ya zama yana da wannan haddar, yana da wannan adalci, ko da ke ba mu karasa magana adali ba, to bai yi wannan zunubin ba, shi da wannan zunubin, ko kuma ya zama ƙaramin zunubi amma kuma kullun yana yi, israr ala sagira, irtikabu kabira au israr ala sagira. Me ƙaramin zunubi? Kamar kalle kallon banza, mutum ya zama kullun amma yana yi, ko shan taba. Malaman da suka ce suka faɗa, malaman sun faɗa ce ƙaramin zunubi ne, amma mai yin sa yana zama fasiki ne. Saboda me? Saboda a kullun ake wannan abin. To sai mutum ya zama yana da wannan sifar fa, an gane ko? Sannan kuma kada isaɓawa ire-irensa da suka fi shi yawa, suka fi shi ƙarfi a inda yawan ruwayar shi zuzu kenan ko? Kada kuma ya zama akwai illa a cikinsa, wanda illa ɗin nan shine wani yanayin abu ne wanda yake mai wato mai wahalar ganewa. A mafi yawan ga hadisi a asali haka sai ka ce ba shi da illar, amma ko malaman hadisi suna gani za su iya ganewa daga sun jima. Shine aka tambayi Ibn Mahdi cewar wai yaya malamin hadisi ke gane hadisi ingantacce ne? Ice kamar inda dan canji yake gane jabun zinare ko azurfa in ka kai masa. In ka kai masa babu wani abu da zai auna, amma yana karɓa zai ce kai wannan ba shi da kyau.
Ma kuma duk inda ka ji haka za a gaya maka, duk inda ka ji haka za a gaya maka. Saboda me? Gogayyarsu da maganar manzan Allah sallallahu alaihi ta sa ana zuwa daga an gaya masa magana su ce kai, wannan ba irin maganar ubangidanmu bace, ba irin maganar wanda muka saba ji bace sallallahu alaihi wasallam. Zuciya ta tsarkaka da haka. To kaga wannan su ne sharɗan hadisi ingantacce ko? To a wajen haɗuwar can da aka faɗa cewar kowane malami ya zama ya ji daga wajen wanda ya ruwayar hadisin a wajensa, kaga wajen Bukhari ya ce misali yanzu in na ce na ruwaito hadisi daga wajen Sheikh Ibn Baz, Allah ya masa rahama, a wajen Bukhari wannan hadisin ba muttasili ba ne, duk da na yi zamani da Ibn Baz. Saboda mai ce? Saboda zai iya mun yi zamani amma bai tabbata mun haɗu ba, kuma haka ne ba mu haɗu ɗin ba, Allah ya masa rahama. Amma idan na ce na yi warwaito hadisi daga wajen Uthaymin, Allah ya masa rahama, shi kenan za a yadda, saboda shi mun haɗu da shi a jami'ar Islamiyya. Kaga wannan shine sharadin Bukhari. Saboda abin da nake magana, me ka ɗauko wannan maganar cewar duk wanda ya saba malaman sunna akan ingancin hadisi ya kawo sharaɗansa, in ya kawo sai ya tabbata cewar dole ya bi malaman hadisan malaman sunna, shi ko ba dole su bi nasa ba. Saboda a nan yanzu kashi Bukhari ya sa ka'ida cewar dole sai ta tabbata da malami da ɗalibi ya tabbata sun taɓa haɗuwa. Imam Muslim kai ce a'a, ai in dai mutum ya ce maka hadisi daga wane, ko mutum da ka san mai gaskiya ne, an gane ko, ice maka daga wane, ai ka san ba zai ce maka daga wane ba bayan ba su haɗu ba. Saboda Imam Muslim ya ce kai wannan hadisin shi ma ingantacce ne. Ina fata an fahimta. A nan wajen idan aka zo ga hadisai guda biyu ko kuma ce za a yi jayayya waye zai bi wanda Bukhari da Muslim, duk hadisin da ya inganta a wajen Bukhari ya zama dole Muslim ya karɓe shi ko bai zama dole ba? Saboda me? Saboda sharaɗin da ya sa an cika masa amma ƙara masa. Amma shi hadisansa in yake sun inganta dole ne Bukhari ya ɗauke ya karɓe su? Ba dole ba ne. To haka duk wani mutum kowane ne, wannan shine tahaddi, kowane ne a duniya in dai akan hadisin manzon Allah sama ne, i kawo sharaɗansa ga kuma na Ahlus sunna malaman hadisi na gaskiya, sai Imam al-Imam al-Bukhari, sai Muslim, sai Imam Malik. In dai aka kawo to wannan sharaɗin zai kasance haka zai kasance. Saboda haka hadisi in ya inganta a wajen malaman hadisi, kar ka ce za ka kawo wai a wajen wani ake magana, a wajen wani ake magana, ba wani ba. Ina ba kin ka shigo gidan mutum to ya fi ka sanin komai a cikin gidan, dole ka haƙura da wannan. Ina fata an gane. Don haka to hadisi ingantacce, aka ce hadisi ingantacce na sunan manzan Allah sallallahu shi ake nufin an ce ai koyi da manzan Allah sallallahu. To amma farkon koyi na da annabi sallama a bisa me? In an ce riko da sunna shine aiki da ita, riko da kitabu da sunna bisa fahimtar magabata managarta. Su mana magabata managarta? Sahabbai da masu bin su da kyautatawa da kuma masu bin su suma da kyautatawa. An gane ko? Wannan su ne magabata managarta. Saboda me? Ba da kama malamai suka faɗi wannan ba, daga ƙur'ani suka ɗauko. A ina? Saboda wa'annan nau'in mutanen guda uku Allah ya rataye dukkanin rabautar wanda ba su ba da cewa sai ya musu biyayya sannan zai rabauta. Duk wanda bai bi wa'annan jerin ukun ba to ba zai rabauta ba. Haka Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan, Allah ce radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar khalidina fiha dhalika al-fawz al-azim. Kaga wa'annan haka shine magabata na farko na daga muhajirun, sahabban annabi da suka hijira ga zuwa Madina, da al-ansar da suka karɓi bakuncin su, su wa'annan radiyallahu anhum wa adalum jannatin shine maganar. Amma walladhina tabuhum fa sai in bi ihsanin, su wa'annan tini sun kai tudun mun tsira da sahabbai da wanda suka bi su da kyautawa, da wanda suka bi su da kyautatawa. Amma duk wanda ya zo a bayan wannan yana so ya rabauta to sai ya bi wa'annan kyakkyawan bi. Saboda haka malamai suka ce yanzu kamar Hajjaj ibn Yusuf Ba za ka sa shi a cikin tabi'ai ba. Saboda me? Saboda ma tabi'ahum bi ihsan. An fahimta ko? Tare cewa kuma amma abin mamaki, mu yanzu mun samu kanmu a zamanin da duk mutumin da ya ce a yanzu da wani mai mulki da yake da nagartar da ya kai Hajjaj, to in dai ni alkali ne, wannan mutumin zan bata shaidarsa, ya cika cikakken makaryaci. A shugabannin musulmi na duniya a yanzu babu kamar Hajjaj, babu mai alherinsa, duk da wannan fasikancin nasa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda kun ga kenan ashe abin da muke gani a yanzu ba wasa ba ne. Saboda haka matakin farko tukuna, wanda magana ta ja mu kai, in kana so hankalin ka ya kwanta, kullun ka ringa roƙon Allah ya ba mu lafiya. An fahimta ko? Amma duk bala'in da ka ji ya taso, ko an ce kaza ko an ce kaza, kawai kai hasbunallahu wa ni'mal wakil, kada ya tayar ma da hankali. Ba za a fasa ba, haka duniya take. Ina daga abin da ya tabbatar da gaskiyar hadisan Annabi ma dama ice za a zo lokacin da za a yi tayaniya da hatsaniya, inda mutum zai kisan kai, ka duba girman kisan kai, amma da za ka kama shi ka ce masa me isa kashe wannan, ba shi dalili, ba zai iya gaya maka. Ina fata an gane. Saboda haka sunna to ka riƙe ta inda magabata suka fahimce ta. Ina fata an fahimta. Abu na biyu kenan, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce za ta kai mu tudun mun tsira. Manzon Allah sama ya gaya mana, ice bani Isra'ila sun rabi zuwa gida kaso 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 har 72. Ice gaba ɗaya 71 wuta za su shiga, sai ɗaya ce a aljanna. Ice ni kuma al'ummata za su rabu kaso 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 har 73, 72 duk wuta za su shiga, ɗaya ce za ta shiga aljanna. A ce Rasulullahi, su wane ne wannan ɗayan? Ice waɗanda su zama a kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Haka manzan Allah ya faɗa. Saboda haka akan wannan gabar nake so in ji hankalin ƴan uwana musulmi, musamman wanda suke sufaye. Idan kana da malaminka, to iya ƙaunar da zaka nuna masa, an gane ko? Iya ƙaunar da zaka nuna masa ta zama a cikin da'irar faɗin Allah a cikin suratul Isra da ya ce qul du'ul ladina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab warjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahzura. An gane ko? Abin da ke nufi a nan shine duk malamin da kake da shi, idan har a matsayinsa na ɗan adam, wanda kuma a ƙa'idar sunna in banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ba zai kuskure ba. An gane ko? A matsayinsa na ɗan adam sai ka samu yayi kuskure, ko ka ji wani garin leƙe-leƙe ya ɗauko maka wani abin da malamin naka ya kafto na kuskure, to ƙaunarka da shi ka yi fatan Allah ya sa yana cikin kurakuransa da Allah ya gafarta masa. Shi ne hakikanin iyakar gaskiya kenan. Haka Allah ya faɗa wannan ayar. Allah ya ce ka ce wato in dai mutum mutumin kirki ne, ka ji an faɗi magana ba ta kirki ba a wajensa, to za ka samu shi a rayuwarsa bai da wannan maganar ba. An gane ko? Saboda haka Allah wannan ayyuhum aqrab, malamai suka sun mata fasara biyu. Ta ɗaya suka ce abu nufi da ayyuhum aqrab, idan kai ga malaminka sai ka zo ka ce malaminka baya yin kuskure, amma ko malamin naka in dai mai bin Allah ne da gaske, shi ya daina yin kuskure. To da kai da malaminka waye mai gaskiya? Shi ne daga cikin ma'ana ayyuhum aqrab. Da ku da kuke bauta gumaka wanda kuma ba su ce a bauta musu ba, waye ya fi gaskiya? Hakika wanda bai ce a bauta masa ba, an gane ko, tunda shi ba Allah ba ne, shine mai gaskiya. Wani suka ce a ayyuhum aqrab, abu nufi su wayannan mutanen kirkin su ma rigegeniya suke da juna a wajen samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma wancan wajen na farko shi zai fi dacewa da wannan maganar da na kawo. Ina fata an fahimce ni, an gane ko? Saboda haka ka yadda wa kanka, an gane ko?
Manzan Allah kawai shi baya kuskure. In an ce malamin ka ya kuskure, shikenan. Kai kuma da aka faɗi malamin ya kuskure, babu buƙatar sai ka zagar. Daga cikin abin da ya sa muka samu kanmu a cikin matsala kenan a yanzu. Kaga a da duk jayayyar da malamai suke, waɗanda ba malamai ba ba su isa su shiga ciki ba, saboda me? Yare suke na ilimi. Amma in dai ka koma tashanci, ka koma zage-zage, to ɗan tasha ka iya zage-zage zai shigo cikin maganar. Yanzu misali maganar da Malam Anas ya kawo, Imam Malik da ya ce ma araka illa rajulu su akhrijuhu anni. Ka ga wannan ma araka illa rajulu, kai sai ce duk fasara da yayi ina bi, sai ya ce ba mutumin kirki ba ne. Ka gane? Wanda in ya ce mutumin banza ne yayi ƙarya a wannan ma'anar maganar? Bai yi ƙarya ba, amma an ɗau abin da shi ya fi dacewa. Kuma wannan shine yaren wajen karatu dama, shine yaren wajen karatu. Ba a zage-zage, ba a kuma ƙoƙarin sai an ci mutuncin wani. Ina fata an fahimta. To saboda haka idan har kana da malaminka, to kana ƙoƙarin ka nuna darajarsa, to kai daina yin kuskure, shikenan an wuce wannan abin. Kai kuma wanda kake ƙoƙarin bayyana wannan ɗin ba kai wa kuskuren ba, kuma dama Allah ya faɗi kuskure dan a nemi gafaransa. Shikenan wanda ya mutu Allah ya ji kansa. Duk wanda Allah ya kaddarawa ita bai da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ba ka taba cewa masa kai tsaye ya mutu a kafiri ba, duk barnar da yake yi, saboda baka san me yiwa jin kan da Allah ya masa ba. An fahimta ko? Eh. Sannan abu na gaba wanda shine na kuɗa ta uku a cikin wayannan bayanan da Malam Anas yayi, shine cewar duk da na ga an bani cewa lokaci ya riga yayi, amma dai a gurguje zan karasa yanzu in Allah ya so yadda. Riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne da ake yi minal mahdi ila Lahadi, tun daga sanda Allah subhanahu wataala ya sa ka zama mutum, ka san kanka, ka san gaskiyar sunnar, to har abada ake, ba wai zuwa ake wani lokaci a wani lokaci a bari ba. Abin da bayyana mana wannan, Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa arda, bayan kowa riga ya san abin da ya afku, sai na Umar ana bayanin sa zaka ji malamai suna bayani kamar mai cin karo da juna akan launinsa. Wani zai ce maka fari ne tas kamar jini zai fito a fuskarsa, tarihin farin mutanen Siriya kenan da Iraq da sauransu haka. Wani ko zai ce maka a'a duhu ne da shi, cikin kwatankwacin da ake faɗar launin Ali bin Abi Talib. Kuma duk wannan ɓangaren guda biyu duk daidai ne. Na farko wanda yake ce maka fari ne tas, ina gaya maka Umar ne sanda yake Umar ibn Khattab, an gane nauyin al'ummar musulmi hau kansa ba, saboda haka wannan launin Allah ya mar. Amma bayan ya zama shugaban musulmi, musamman bayan Amul Ramada da ya zama baya cin abinci sai ya tabbatar kowa bai ci ba, to a sanar launin sa ya sauya. To a wannan lokacin ya samu kansa Ibn Khattab a wannan yanayin, an taɓa da ko abinci an ka masa, sai ga an ka masa abinci da nama haka da kuma ba da wani saba ci mara daɗi ba. Sai ce wannan abinci maka ce ya ibn kai ma ka ringa dan samu, tunda Allah ya buɗa musulmi sun samu wata dama, kai ma ka daina wahalar kanka haka, ka kai ma ka ringa dan cin wannan abincin mai dan daɗi. Ma'anar magana kenan, ina fata an gane ko? Sai ce a yanzu kuna so ku ce min wannan abincin wannan daɗin alheri ne? Idan alheri ne, mai isa Allah bai ba annabi da Abubakar ba? Ice kai da alkhairi, to ba zai raba shi da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In har iza mana abina da kishiya, abin da yafi inganci a wajen malaman usul, al'amur bi shay'i nahyun an diddihi. Tunda sama ya ce ina horon ku da ku bi sunnata da sunnar sahabbaina, an gane ko? Ko kuma sunnar halifofina. Wannan me yake nuna mana? Ina nuna mana cewa kenan kada abu kishiyar sunnan nan. Me kishiyar sunna? Duk abin da ba zai iya dawowa cikin sunnar Manzan Allah sallama ya zauna daram daram babu wani kanikanci ba mara asali, to wannan abin shine bid'a. Ko menene wannan abin? Ina fata an gane. Kuma dole mutum ya nisace shi. Shi sa manzon sallama bai ƙyale abin a haka ba, sai ya ce me? Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad.
Ina daga hanyar da za a gane wannan bid'ar, abin da yake an samu muqtada, an gane ko muqtabu, abin da zai sa a yi shi a zo a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, amma kuma annabi sallallahu bai yi wannan abin ba, tare da cewa kuma sababin ayin ya samu, to wannan abin babu yadda za a yi zama karɓaɓɓe. An fahimta? Shi zai Imam Malik ke cewa abin da bai zama addini a lokacin sahabbai da masu musu da kyautawa ba, ice to a zamanin sama ba zai zama, an gane ko, addini ba. Wannan fa mutumin da ya mutu shekara ta 179 shi ne ke faɗa wannan magana. To amma mu yanzu mun samu kanmu akan cewar bala'in da ya doso mu shine addini ake so ya zama hangangan, kowa ya ɗauko ƙazantarsa ya kawo, kowa ya ɗauko abin da ya ga dama, wanda kuma yin wannan shine rusa addinin gaba ɗaya. Tunda in san zuciya ne, ina da nawa, kana da naka, da me ka fi ni da me na fi ka, ba zai yiwu ba. In za a bar wannan abin, shi kansa mai irin wannan, masu irin wannan jawo abubuwan wannan kalan dangin a babin addini, sai sun rasa yadda za su yi. Saboda mutanen da aka yadda cewar sun isa, ko kuma mutum nawa ne ake aiki da bid'arsa bayan kuma an san da ɗaruruwan da suka fi shi daraja. In taka ne, ai dai yin bid'a daraja ne, sai ya zama duk wanda ya fi ka shi ma yana da tasa bid'a tukuna, ko bid'a kuma bid'arsa ta zama ta fi taka. To wallahi in za a bi wannan, ko da awa awa za a ƙirga kwanakin shekaru, wallahi ba za su isa a yi kowace bid'a ba, ba za su isa ba. Saboda addini ya zama an sa mutane a cikin ɗimuwa kenan. Amma dai babban abu, babban abu, kamar yadda Imamu Shafi'i ke faɗa, yake cewa ita gaskiya dama kaushi ne da ita. Ice to ku ɗan yi mata matashi ko maho da tausasawa, sai a fi fahimta, sai a fahimta, sai a yadda da ita. An fahimta? Duk mutumin da ka zaga ko kai kaza a kansa wani mummuna, to ba zai fahimci gaskiya daga wajenka ba, sai dai Allah ya masa baiwa ta musamman. Saboda asali yadda ita take sawa a karɓi abin da za ka faɗa. Bakin da ka riga ka aibata mutum, ka ci mutuncinsa, dama ba zai karɓi gaskiyar ba. Kai ko baka da riba a ciki, baka da riba. Mutuƙar zai zamana mutumin da kake so i gane gaskiya ka abauta shi, to wannan mutumin ba ka ci riba da shi ba. Allah subhanahu ta'ala ya iya mana, ya mai da mu zalar shi mai kyau dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna da jan hankalin yan uwa musulmi cewa muna da buƙatar addu'a mitai, musamman ma kunuti. Wannan sharrin da ake nufin mu da shi, Allah ya mana maganin sa.
Amin.
Allah ya iya mana dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin wani abu da za a faɗa, in Allah ya so yadda, Allah ya kiyaye mu, kuma Allah zai kuma kiyaye mu.
Insha Allah.
Ina faɗa ina maimaitawa, inda a ce wato Allah ya tarfawa garin bature nono, to da ya daina ya faɗa da addinin musulunci. Saboda a fahimtar da Allah ya ba bature da ƙwaƙwalwa, ai in abin da ya faru a yau, a gobe yana ɗaukan darasi da shi. Amma kuma akan musulunci gashi Allah bai yadda musu hakan ba. In ba haka ba, babu abin da bature isheƙa iga babu ƙwaya irin faɗa da addinin musulunci. Amma kuma kullum a cikin faɗa da shi ɗin yake. To muna fatan kada Allah ya faranta wa bature kafiri zuciya da mu.
Amin.
Allah da ikonsa, duk inda ya ce zai mayar Gaza, sai Allah ya bashi Hamas da ƙari a wajen, in Allah ya so yadda. Allah ya iya mana, Allah ya mana magani. Amma dai abun ba na wasa ba ne. Gaskiyar lamari, tun da aka fara wannan da sharrin da suke nufi. Saboda haka mu ta roƙon Allah ya mana magani. Masu mulkin mu kuma in za su gane su gane. Mu a yanzu kaga a hakikan lamari, ai kusan za mu iya cewa ko gezau wai an tsikari kakkausa. Saboda to wace matsala kuma za mu guda? Ai ko yaƙi ake, ba za a jefa mu a cikin tashin hankali da fargaba wadda ta wuce matsalar bandit da suka ƙyale da gangan ake mana ba. Saboda duk wani mai mulki ne a ƙasar da zai ce wai ya iya ƙoƙarin sa, ni dai a iya fahimta ta na da ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, gaskiya ƙarya yake, ƙarya yake. Babban abin da zai bayyana maka haka shine ta yaya mutanen da suke yin wannan Ka kasa mai da hankali kai maganin su, amma mutanen garuruwan da za su yi ƙoƙarin su kare kansu, su kuma a koda yaushe ƙara nuna musu kake cewar akwai doka mai tsanani akan mutum ya samu makami da zai kare kansa. Wannan ba ƙarya bace da zamba? Eh, saboda kai in dai har dan ku rasa mulkin ku ne, ku sani wallahi mu sai ba za mu ce Allah ya kawo America ba, amma za mu ce wallahi wallahi Allah ya bar muku wannan razanin aran ku, saboda iyakar cin amana an mana kuma ana yi mana. Ƙarya ake a ce ba za a iya maganin wannan abun ba, ƙarya ake, ƙarya ake. Kuma wallahi mutum ko ya mutu, inda muke tun muna yara, wallahi ko kabarin sai na cin wuta, ba za mu yafe mar ba a wannan abun, ba za mu yafe mutum akan wannan lamarin ba. A gaskiyar lamari an cuce mu kuma ana kan cutar mu. Saboda haka duk addu'a mu ma in muka ce Allah ya mana magani, wallahi muna nufin banda ku, wallahi muna nufin banda ku, eh, wallahi muna nufin banda ku. Allah ya saka mana, Allah ya iya mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna ƙara mika godiyar mu ga malam, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, kuma Allah madaukakin sarki ya amfana da mu da abin da muka ji. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Bayan Allah masu albarka, duk wannan matashiya da wannan lakca da ake ainihin nema fa gudanar da ita, duka ya zama da cewa dai ma fa ana gudanar da ita ne ƙarƙashin mashru' na mustaqbal du'ati sunna, ma'ana ƙarƙashin jagorancin gidauniyar zaratan matasa masu da'awar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ake gudanar da ita. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki wannan mashru' din. Akwai jagororinmu da za mu marabta da suka sharrafa mu a wannan guri, da akwai babanmu Sheikh Dema fa Ali Ali, ɗaya daga cikin jagororinmu na sunna kuma ɗaya daga cikin membobi kuma shugabanni na kwamitin shura na jihar Kano. Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa malam lafiya. Sannan da akwai jagororinmu na wannan masallaci na Zamzam da kuma jagororinmu na Jama'atul Wa'az wal Irshad, kamar Malam Umar Mukhtar, muna yi masa maraba da zuwa wannan guri. Sai kuma Malam Muhammad Sani Amin, shi ma muna yi masa maraba da zuwa wannan guri. Sai kuma Malam Misbahu Adam, sai kuma Malam Isa Abdullahi. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, zan kira ɗaya daga cikin jagorori na wannan masallaci a domin yi mana dajiya ta minti 5, shi ne Malam Muhammad Sani Uthaymin. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya cikin minti 5 saboda yanayin lokaci ya tafi na fale da fadar Shek mashkura wa ma'ajura. Abubuwan da yawa. Jazakumullahu khair.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
A gurguje, lokaci ya ja. Abinda malamai suka faɗa kika sun yi tankaɗo, sun yi tankaɗe da rairaya na duk abin da ya kamata ko in ce yau wajaba mutum musulmi ya fahimta dangane da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kawai abu biyu zan faɗa. Abu na farko, wata gaba nake son ɗan ƙara tabbatar mana da ita. Abu na biyu kuma nasiha ce ga mu baki ɗaya. Gaba ta farko, mu sani ‘yan uwa, hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu 'alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathatil umur.
Zuwa ƙarshen wannan hadisin mun ji a karatun malam mai lakca cewa sunna ta khulafa rashidin ita ce fa sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, babu bambanci. To in haka ne, me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da bin sunna ta da kuma bin sunnan khulafa rashidin? Amsa nake buƙata yanzu. Me yasa? In dai sunnar khulafar rashidin ita ce nafsun sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma malam ya kawo mana dalilai wanda hakan ne, babu wani bambanci, to me yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce na hore ku da sunnata da kuma sunna ta khulafar rashidin? Ina fuka haɗu ne? Na'am. Bai to Allah saka da alkhairi. Akwai wani? Fantahu. Jazakallahu khair. Akwai wani? Yawwa, ka ɗauko hanya. Me yasa? Saboda me ita sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba a fahimtar ta sai akan fahimtar sahabbai. Ba kawai zaka je ka buɗe Bukhari ka ce ana fahimci hadisi kaza ba, ko zaka je ga hadisi ka ce ka fahimci hadisi kaza, sai ka biyaya su sahabbai suka fahimci wannan hadisin suka yi aiki da shi, domin su sunna su ne ɗin masu dakon sunnan, suka yi dakonta suka kawo maka ita, su suka fi kowa fahimtar ta, su suka fara yin aiki da ita a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi aiki da ita, kuma manzo ya yi musu tik cewa aikin su yayi. An gane ko? To shine gabar da malami ta aliki Allah ya saka masa alkhairi ya kawo cewa hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'ummata za su rarrabu har zuwa kaso 73, dukkan 72 suna wuta, ɗaya ce za ta tsira. Sai yake cewa wacce take kan abin da nake kai ni da sahabbaina, ni da sahabbaina. Sai zamana kenan duk wanda yake so ya bi sunna, haƙiƙanin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, dole sai dai ta hanyar wa? Sai ta hanyar sahabbai. Ba kawai zai je ya ce ai shi ga abin da ya fahimta. Kai waye kai da zaka fahimta? Waye kai? Sai ka fahimci wannan sunna akan fahimtar magabata, su ne sahabbai da wallahi. Su ba sahabban nan yan uwa, Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya tsarkake ayyukansu, yace Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu, suwaye ma'ahu? Wanda suke tare da suwaye? Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan. Wannan Allah ya gama tsarkake ayyukansu, ayyuka ne wanda Allah ya karɓa kuma ya ce da sai kuma Allah ya tsarkake su dangane da abin da zukatansu suka kunsa. Sai ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Dukkan aikin da sahabbai suka yi har suka shuɗe suna neman yarda Allah ne subhanahu wa ta'ala da falalarsa. Waye ya faɗa haka? Wanda suka yi danshi shine ya faɗa. Akwai taskiya da ta kai ta Allah? Akwai taskiya da ta kai ta Allah? Idan kuka biyo aya ƙarshe har Allah ya ce menene? Ya musu wa'adin aljanna, za su shiga ciki su dawwama ciki. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce wa kullan wa'adallahu husna. Sahabbai tun suna tafiya a bayan ƙasa suka san su ‘yan aljanna ne. To kaga kenan duk wanda zai ce wai ya bar tafarkin su, to ai kaga shi ma ya san inda ya nufa. Wallahi wallahi ya san inda ya nufa.
Ga hanyar 'yan aljanna, ga hanyar waɗancan, kuma hanyoyin biyu ne. In ne mutum bai fi hanyar 'yan aljanna ba, to ya san inda ya nufa, ya san inda ya nufa. Allah subhanahu wataala ya tsarkake tafarkin da suke bi. Wani lokaci ne ya tsarkake tafarkin da suke bi. Allah subhanahu wataala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ce duk wanda ya bar tafarki na manzo sallallahu alaihi wasallam bayan shiriya ta bayyana gare shi, shiriya a fili, ga sunna ta bayyana gare shi ƙwalo-ƙwalo a fili, ya bi tafarkin, bai bi tafarkin muminai ba. Su waye muminai? Su waye muminai? In dai aka ce muminai, su suke shiga farko? Sahabbai. Ya ce bai fi tafarkin muminai ba. Magana fa ake fata cewa fa wanda ya karkace sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam bayan gaskiya din da sunna din ta bayyana gare shi, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai ya bi tafarki wanda ba na muminai ba, su ne sahabbai. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, mun ji duk waɗannan wanda bayani akan sunna bayani ne mai yawan gaske, amma wannan gaba ɗaya tankaɗe ne da rairaya aka yi saboda babu lokaci. Ya kamata mu ji tsoron Allah dangane da sunnan nan. Za ka ga mutum yana cewa shi fa ahalus sunna ne a baki, amma wallahi shi kansa ya sani a sunnar wacce ta daidai da san zuciyarsa yake wallahi. Ba wai wacce ta inganta ba, wacce ta daidai da san zuciya ta yake yi. Ji tsoron Allah. Bin sunnan nan fa za ka bi ta ne da wacce ta yi maka daɗi da wacce ba ta yi maka daɗi ba. Kamar yadda ba ku mance ba, sahabbai sun yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ne akan me? Akan abin da ya musu daɗi da wanda bai musu daɗi ba, akan lokacin da suke cikin walwala da lokacin da suke cikin akasin haka, lokacin da suke cikin wadata da lokacin da suke cikin talauci. Wannan shine. Akwai wanda yana cikin talauci ba ruwansa da sunna, akwai wanda shi kuma sai ya shiga talauci yake yin sunna, ka ganshi kyamkyam komai sunna, amma da ya samu buɗi wallahi ajiye ta gefe ya shigo ta hanya. To ba haka bane, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Sunnan nan addini ne, tudun mun tsira ne. Ba maganan wacce ta maka ba ka ɗauka, wacce ba ta maka ba ka ɗauka. Yanzu duba sunnan aje gemu da mai da ɗage tufafi. Shekara 100 a ƙasar nan ana bayani, amma har yau sai ga mutum ya ce wai shi ahlus sunna ne, amma ga hadisan balo-balo, ga sunan ba sa ɗaukan wani tawili, amma sai ga mutum ai saboda dai ba ta yi daidai da son zuciyanka ba, kawai shi ne, ba wani saboda. Za a canza hadisan ne? Za a canza suna, za a canza ne? Suna tana nan yadda take. So da haka mu tsoron Allah, Allah ya samu dace, Allah ya mana gaman ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Ko shakka babu bayanai sun fita, sannan kuma wannan yake nuna mana ashe ba lalibe muke yi ba a cikin duhu, lalibe muke yi a cikin haske. Ba gaskiya ba ne a ce kowa a ƙyale shi abin da ya ga dama, domin kai baka da tabbas, ni ma ba ni da tabbas, ni ma ba shi da tabbas, ai duk lalibe ake yi a cikin duhu. A'a, ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ai ya kora duhu.
Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. To kaga haske ya zo, shi wa yake magana? Saboda haka ba gaskiya ba ne, komai ya fito tangararau. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. A insha Allah cikin mintuna kaɗan zan kira Malam Ibn Kathir saboda ya sanar mana lakca ta gaba insha Allah. Sheikh Malam Ibn Kathir, falyatafaddal mashkur.
Insha Allah.
Yo yo iyakum.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala. A gurguje, kamar yadda aka sanar cewa waɗannan jeren giyar lakcoci ne waɗanda aka shirya su a wannan wata na 11 na Nuwamba, wanda za a dinga yin su duk sati-sati ƙarƙashin mashru' mustaqbali du'ati sunna, wato Future Du'at of Sunna Initiative, wato haɗakar matasa masu koyarwa da kira zuwa ga sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin birni da ƙauye a cikin wannan gari namu na Kano mai albarka da Najeriya baki ɗaya, wanda wannan ita ce ta karan farko da aka shirya a wannan masallaci na Zamzam da ke Hotoro ƙarƙashin Jama'atul Wa'di wal Irshad, wanda muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai lakca ta biyu wadda za a yi rana ita yau insha Allah, mai taken matashi garkuwar al'umma, tasirin tarbiyya a gina shugabannin gobe, wanda za a yi wannan lakcan ne 13 ga wannan wata na Nuwamba a Ihya'us Sunna, Masjid Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa, wanda zai gabatar shine Dr. Muhammad Sani Khamis Abu Haisam tare da Dr. Najib Muhammad Awwal, wanda Mala Ahmad Habib, wato ciyaman na mashru' Mustaqbal Du'ati Sunna, zai gabatar. Sai lakca ta biyu wadda za a yi 20 ga wannan wata na Nuwamba insha Allah a nan masallacin Almuntada da ke Ɗorayi Karama, wanda aka yi masa take da fasahar AI, wato artificial intelligence, a harkar da'awa, ci gaba ko ci baya, wanda Sheikh Abdulsalam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale zai gabatar tare da Sheikh Aminu Bala Kabara, wanda insha Allah za a yi a sati na uku. Sai sati na ƙarshe a cikin wannan wata wanda za a gabatar da lakca ta ƙarshe ta huɗu a Darul Hadis, masallacin Darul Hadis da ke Tudun Yola, wanda za a gabatar da lakca mai taken fitar matasa ƙasashen waje fatauci, nasarori da ƙalubale, wanda su ma manyan malamanmu akwai Sheikh Shehu Mansur Dala da gwani Sheikh Malam Bashir Ahmad Muhammad Hotoro, wanda za su gabatar a nan masallacin Darul Hadith. Wannan su ne takaitaccen bayani akan lakcoci da za su zo, wanda kowanne sanarwa za ta zo insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashru' Mustaqbal Du'ati Sunna kenan. Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga wannan mashru' din, kuma ne mafi Allah madaukakin sarki ya shiga cikin lamuran sai masa jangora. A insha Allah daga ƙarshe zan kira babanmu ne mafa Ali Ali domin ya mana addu'a kuma ya saka mana albarka. Shikenan a sai mu tashi mai sallah. Daga ƙarshe dai fatanmu shine Allah jalla wa ala ya gaya mana fa'idar sauraron wa'azi: walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tasbita, idan la'atainahum min ladunna, har zuwa ƙarshen aya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi aiki da abin da muka ji. Allah maɗaukin sarki yi mana albarka. Fa la tafaddal shaykh mashkuran wa ma'jura. Assalamu alaikum. Sanda zuwa, sanda zuwa. To na'am din ma fa wai. Wa alaikum assalam.
Masha Allah.
Waye lacca akan shi ya kama wane lacca shi kamata ya amsa? Malam Anas ne na fa zai amsa wannan tambayar cewa sunna da ake magana sunnatul lahi fil ladina.